Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Akwai so. Shirye-shirye ake na bikin Mujahid. Mami ce ƙirjin biki, uwar ango, tana cikin farin ciki ɗan farinta zai yi aure. Da kaɗan da kaɗan girma ya fara cin mata. Mujahid ɗin jiya da take goya shi, Mujahid ɗin da take masa faɗan ya cika yawo, shi ne yanzu ya kai girman da zai ajiye iyali. Alhamdulillah kawai za ta ce. Ba iyawarta ba ne, don kuwa wasu nasu 'ya'yan suna shaye-shaye, wasu nasu 'ya'yan na neman mata, wasu kuma sun lalace sun zama ɓata gari. Amma alhamdulillahi Muhammad Mujahid ɗinta baya wannan. Ɗanta mutum ne mai sauƙin kai da kuma daraja iyayensa. He is everything da kowace uwa za ta so ɗanta ya kasance. Daf auren Alhaji Habibu ya dawo daga Germany. Sau ɗaya suka yi waya lokacin yana can. Abin da ya sa ta yi baya da kiransa kuwa saboda abin da ɗanta Khalil ya faɗa ne. "Mami, Daddy ba shi da lafiya sosai. Wallahi he needs you. Don Allah ki koma gidansa." Abin da Khalil ya faɗa kenan wata rana da ta kira shi take tambayarsa ya jikin babansu. Maganar ya sa ta ji gara ta ja baya da bibiyar Alhaji tun kafin yaran su fahimci komawan take so. Ita awa zai buƙace ta bayan yana da mata har uku? Ko tana gidansa ma ba za ta yi wannan katsalandan ɗin ba don sauran matan ba za su bar ta ba. A kullum ƙara da na sanin ƙin amincewa da Malam take. Tana so ta amince amma tana jin tsoro. Tsoron me? Tsoron me mutane za su ce? Tsoron yadda yaranta za su ɗauke ta. An sha biki lafiya, an yi biki a gidan Alhaji da kuma na Mami. Ta ɓangaren 'yan uwan Mami wajenta suka zo, yayin da 'yan uwa da abokan Alhaji suka sauka a gidansa. A ranar ɗaurin auren kawai sai ga saƙo daga wajen Malam. Tana buɗe WhatsApp ɗinta sai ga hoton Malam tare da Mujahid, shi ma ya sha babban kaya. Ta riƙe baki tana mamaki, don shaf ta manta bata gayyace shi auren ba. Ba wai kuma mantuwa ba ne, ta yi tunanin tura masa invitation, amma sai ta ga kamar bai dace ta gayyace shi auren ɗanta ba bayan ta ƙi amincewa da nasa auren. "Ɗana ya gayyace ni ɗaurin aurensa, mun je mun sa masa albarka," abin da ya rubuta a ƙasan hoton kenan. Ta ɗan zooming hoton zuwa gefen Malam ta ƙura masa ido tana murmushi. "Hajiya Sakina, waɗannan souvenirs ɗin." "Na'am?" Mami ta yi firgigit saura kaɗan ta cillar da wayarta. Maman Amira ta ce, "Na ce souvenirs da kika ajiye a ɗakin Nazif na su waye ne?" "Na baƙin Mujahid za su zo anjima ne," Mami ta bata amsa. "Ayyo, na ɗauka a ciki za a fara raba wa mutane. Ki samu Aisha ko Abida za su nuna miki wanda za a raba. Key ɗin store na hannun Aisha ko kuma Hajiya Laila." "To bari in je." Daga fitan Maman Amira daga ɗakin, Hajiya Safiya da ke ankare da duk halin da Mami ke ciki ta ce, "Mutumin namu ya turo saƙo kenan." A kunyace Mami ta ce, "Ba fa shi ba ne, Mujahid ne." "Mujahid shi ake ta yi wa murmushi ana zooming hotonsa tun ɗazu?" Hajiya Safiya, sai ba zan kalli yadda ɗana ya yi kyau ba? "Idan ta yi tsami dai za mu ji," Mami ta ce, "Ba za ma ta yi tsami ba." Daga haka suka rufe maganar. An yi bikin Mujahid an ƙare lafiya. Gida ya watse, Nazif ya tafi Abuja. Yanzu ya ma fi son zaman Abujan. Bata ga laifinsa ba, a can Abuja akwai ƙannensa maza da zai sake jiki da su. Kabir ɗan Halima ma ta ji an ce yana hannun Abin Bola yanzu. Autanta da kullum yake maƙale da ita baya son zuwa hutu ko ina, shine yanzu ya yi girman da yake ganin zama a kusa da ita akwai takura. "Mami, kullum sai ki ce ba kya so na dinga yawo," ƙorafinsa kenan. Shi ma yanzu yaron kamar Khalil ayawo ne sosai. Kowane ɗa dama da yanayinsa. A cikin 'ya'yanta maza wanda za ta ce bai canza ba har yanzu shine Mujahid. Bata sani ba ko yanzu da ya aure zai canza, amma yadda ta san shi tun yana yaro haka yake har yanzu. Abida ma ta gama exams tana jiran service. Ita ma tunda ta gama exams da ta ce za ta je wani program a Abuja, har yanzu shiru. Daga program ɗin kwana 2 sai gashi sati guda bata dawo ba. Ranar da suka yi waya ma cewa ta yi ta faɗa wa dadinta Abuja za ta yi service ɗinta. Gaskiyar shine duk yadda yaranta ke son ta ba zai hana su waiwayi mahaifinsu ba a duk lokacin da suke so. A yanzu team Daddy dukkansu suke. Bata sani ba ko jinyar da ubansu ya yi a Germany kwanaki shi ya motsa yaran suka koma jikinsa, ko kuma dai dama tuntuni abin da suke so ne bata sani ba.
Ba za ta hana su shiga jikin babansu ba. Dalilin da yasa take addu'ar Allah ya ci gaba da rufa wa ubansa asiri kenan, don duk ranar da suka gano halayensa za su guje shi. Ya ce mata ya tuba ya daina, amma wannan tsakaninsa da Allah ne tunda shi ne Albasiru mai ganin komai. Kullum idan ta je shago ta dawo sai gidan ya mata faɗi, ita kaɗai kamar mayya. Wani lokaci idan ta tashi a shago da ke ƙarfe 6 ake rufewa, ita kuma takan tashi tun 4 ko 5 haka, sai ta wuce gidansu ta je ta taya Baba Ladi hira kafin direba ya kawo ta gida. A irin wannan ziyarar ne Baba Ladin ta kawo mata hiran abin da ke mata ƙaiƙayi a ranta, ko dai ta lura da yawan zuwa gidan da take yi yanzu ne, oho. Da Abida na nan tana da abokiyar hira a gida, wani lokaci ma idan da Abidar sukan zauna a shago har a rufe kafin su taso. Ko da ba su yi magana ba, idan tana jin motsin Abida a ɗakinta, hakan kaɗai kwanciyar hankali ne a gare ta. Baba Ladi ta ce, "Sakina, ki daure ki sake wani auren idan ba za ki koma gidan tsohon mijinki ba. Zama haka akwai kaɗaici. Lokacin da zan sake wani auren bayan rasuwar Yaya Dije, yarana kukan me zan yi da aure suke, amma ni kaɗai na san kaɗaicin da nake ciki, kuma shekarun da na yi da malam ba ƙaramin natsuwa na samu ba." Mami ta yi dariya ta ce, "Baba, za ki sake wani auren kwanan nan kenan. Wa zai auri wacce ta kusa gangarawa rami? Baba, har yanzu da sauran ki fa, ai nan da shekara 30 muna nan da ke. Duk nisan kwanan da zan yi a duniya ba zai hana mutuwa ba, Sakina." Mami ta ce haka ne. Shiru ta yi tana tunanin kalaman Baba Ladi. Nan da shekara 5 ko ma 10 idan tana da rai duka yaranta suka yi aure. Anya ba za ta yi da na sanin ƙin auren malam ba? Kaɗaici ta fara ɗanɗana zafinsa tun yanzu. Ina kuwa gaba idan yaran duk sun kama gabansu kowa yana rayuwarsa. Ita wa za ta kama ta ji daɗi, wa za ta kalla ya saka ta farin ciki? Da wannan tunanin ta koma gida. Alkhairinki yana gidan Husaini, ta tuno kalaman malam. Har yanzu bai bar ta ba, ya zo sau ɗaya bayan bikin Mujahid, shi da ‘yarsa Hafsa da suke kira Mama. Bai taƙalo maganar amincewa da aurensa ba, cewa ya shi da Mama sun zo mata ziyara ne. Daga ranar bai sake zuwa ba, amma lokaci zuwa lokaci yana kiranta a waya su gaisa. Washe gari gidan ƙawarta Hajiya Safiya ta wuce neman shawara. Ko a baya da ta nemi shawaran auren malam a wajen Hajiyar, cewa ta yi gara ta yi aurenta, zama haka babu daɗi. Yanzu ma da ta sake yi wa Hajiya Safiya maganar, cewa ta yi, "Ai na ɗauka sai kin shekara 60 za ki ce za ki yi aure." Kai Hajiya, yo Allah na gani ban san me kike jira ba. ‘Ya'yan nan naki da kike kukan ba sa son ki yi auren, ina gashi duk sun watse. Nan ba da jimawa ba Abida za ta yi aure. Haka za ki ta zama ke kaɗai kamar mayya? Ko kuma ki rufe gidan ki dawo gidanku cikin ‘yan uwa? Mami ta sa dariya. Hajiya Safiya ta ce, "Kin san me yasa ban yi aure ba bayan mutuwar Alhaji?" Mami ta girgiza kai. "Saboda na san daɗin zama da Alhaji. Na samu farin ciki a zama da shi ta yadda babu wani gurbi da wani zai iya samu da Alhaji bai riga ya cike ba. Sannan ina son kasancewa da shi har a aljanna. Ke yanzu ga yadda kuka ƙare da Alhaji Habibu. Idan kika mutu a haka za ki tashi ke ba a matar Habibu ba, ke kuma ba a matar kowa ba. Har yanzu da sauran lafiyar ki Sakina, kina buƙatar wani a tare da ke." Hajiya ke dai da wani magana kuma. Mami ta faɗa tana jin kunya. Ana so dai ana kaiwa kasuwa. Gara ki yi saurin kama Professor kafin wata ɗalibar ta sace miki shi. Kai Hajiya, sa wasa ki gani, kin san maza ba haƙuri gare su ba. Mami dai sai wani murmushi take. It was a wake-up call hiranta da Hajiya Safiya. Lokacin da ta je gida sai ta fara tunanin yadda za a yi ta faɗa wa malam ba tare da ta zaƙe da yawa ba. Can sai ta tuno ya faɗa mata cewa duk lokacin da ta shirya amincewa da shi, ta tura masa, no excuse, zai gane. Ta bi dare tana tunanin yadda za ta tura saƙon, ideas kala-kala ya fara zuwa mata. Ko dai ta rubuta a takarda ta aika masa ofis ɗinsa ne, ko kuma ta kira shi baki da baki ta faɗa masa, ko kuma ta tura masa text message ne. Ƙarshe wani idea ya zo mata bayan ta tuno yadda Indiyawa suke rubuta sunan mazajensu a hannunsu idan ana bikin haldi a lokacin aure. Ƙarfe 11n dare ta kira Aisha tana tambayar ta ina za ta samu lallen Rani. Da muryar bacci Aishar ta ce mata za ta aiko mata gida gobe. Bacci ƙauracewa Mami ya yi, ta bi dare tana satan kallon hoton malam da take da shi a wayarta wanda ya ɗauka shi da Mujahid. Gani take kamar ba za a kai gobe ba, kamar idan aka kai gobe malam zai ce ya janye maganar aurenta.
Tun 7 na safe ta sake kiran Aisha ta tuna mata. Aisha ta ce ta aiko direban ta ya karɓa kawai. Dama ta fi so idan tana dawowa daga wajen aiki ne sai ta biyo ta kawo mata. Ko shagon Mami bata fita ba, da direba ya karɓo lallen Rani sai ta zauna ita kaɗai a falo ta fara zanawa. Zuciyarta sai buk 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 yake yana bugawa da ƙarfi. "No excuse" ta rubuta a tafin hannunta na hagu. A ta ƙasan sai ta rubuta ƙaramin H a wajen. Zama ta yi tana jiran Rani ɗin ya bushe. Lokacin da ta wanke bai yi ja sosai ba saboda bata bari ya jima ba. Ta saita iPhone 11 Pro ɗinta ta ɗauki hoton tafin hannunta ta tura wa malam. Ƙirjinta ya ci gaba da bugawa tana fargabar sakamakon hakan. Ganin baya online sai ta yi tunanin ko yana ofis ne. Tun tana duba wayar ta ga ko ya ga hoton har bacci ya ɗauke ta kan kujera. Ƙarfe 3 saura ƙarar waya ya tashe ta. Tana duba wayar da ta ga sunan malam ta yi saurin miƙewa tana kallon wayar ƙirjinta na tsananta bugu. Sai da wayar ta kusa yankewa sannan ta ɗauka tare da sallama. "Na ga saƙonki," ya faɗa sai kuma ya yi shiru. Ta dafe ƙirjinta ko dai ya manta ma'anar "no excuse" ɗin ne. "Saƙon bai maka ba kenan," ta faɗa a hankali. "Zan shigo da yamma, amarya. Idan na zo zan faɗa miki yadda na ji daɗin saƙonki. Allah ya kawo ka lafiya." "Amin, amaryar Husaini." Murmushi ta yi, shi ma murmushin ya yi a ɓangarensa, har zuciyarta tana da yaƙinin wannan hukuncin shi ne daidai. It doesn't matter abin da 'ya'yanta ko mutane za su faɗa. Wannan karan ta yanke hukunci ne ba a matsayinta na maman su Mujahid ba, ta yanke hukunci ne a matsayinta na Sakina 'yar Sabo Shehu. Allah ne ya bata wannan damar, don haka za ta bi abin da zuciyarta yake so. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.